Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka. Muna muku barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa da mu cikin wannan update da za ku ji, inda Iran take kan farmakar wasu jiragen ruwa na Faransa da suke ƙoƙarin ratsa mashigar Hormuz, wato tekun Hormuz, inda tun a baya sun yi gargaɗi mai matuƙar tsoratarwa akan cewar duk wani jirgin da ya yi yunƙurin shigewa ta nan, walau na kusa da su walau na nesa da su, ma'ana ko da a ce jiragen ƙasar UAE ne, wato United Arab Emirates, to za su farmake su, ko kuma da a ce na America ne ko Isra'il, ko ma wanne ne, in dai ba na Iran ba ne, to abun farmaka ne a gare su. Idan kuka biye binciken update ɗin a hankali, za ku kuma jin yadda shugaban ƙasan American, wato shugaban ƙasan Rasha, wato Putin, inda yake ƙara gargaɗi akan cewar zai yi atisaye na makamin nukiliya. To wannan atisaye na makamin nukiliya ya sa tsoro a zukatan duniya, inda ake zaton cewar komai zai iya faruwa. Wato komai zai iya faruwa shine zai iya taɓa wasu ƙasashe da ko wasu garurruka da suke ƙetare da Rasha. Amma a zahiri wannan ba abun fata a gwada ba ne, sai dai kuma yin hakan zai ƙara sa tsoro a zukatan duniya, su ji tsoron Rasha da kuma sauran ƙasashen da suke da wannan makami na nukiliya. Abin da ke faruwa a nan shine kowane lokaci shugaban ƙasar Rasha yana ƙara jaddada ma duniya cewar yana goyon bayansa, wato yana nuna goyon bayansa ga ƙasar Iran domin cewar ta mallaki wannan makami ko kuma a ba ta damar da za ta mallaka ta yi aiki da shi. To amma abin da ke faruwa shine tashin hankalin shugaban ƙasar Amurka kar Iran ta mallaki wannan abun na kusa ko na nesa, da kuma goyon bayan ƙasar Isra'ila. Duk da cewar kwanan nan ya je ƙasar China ya nemi wannan ƙudurin, amma sun ƙi amince masa. To har yanzu dai bai hankalin shi bai kwanta ba, gani yake yi kamar komai zai iya faruwa. Mu dai fatan mu din ya faru, wato a Iran ta mallaka, ya so duk abin da zai faru ya faru, saboda hakan ne zai sa ta ƙara samun 'yancin kai da kai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai ya kuma ƙasƙantar da kafirci da
Gaskiya na yadda dole ƙasar Amerika ita ce za ta miƙa wuya. A daidai lokacin da Trump yake kiran duniya da cewa ƙasar zai buɗe bakin ruwan Hormuz, wanda a yanzu ba inda ya tsaya musu wuya, ba abin da suke so su ga an yi illa iyaka su ga an buɗe bakin ruwan Hormuz, jirage su dinga wucewa. To Jamhuriyar Musulunci, bayan rufe jiragen da ta yi, bayan rufe bakin ruwan Hormuz da ta yi, bayan karɓarsa da ta yi da kuma ɗaura harajin da duk jiragen da suka dama fa, to a yanzu kuma ta ƙara ɗauko wani sabon salo, inda ta ce duk wani wannan cable ɗin da ya zo ya wuce ta ƙasanta, wato ta ƙasar ruwanta, a hukumance na shari'a na Majalisar Ɗinkin Duniya, a aikace tana da damar da za ta ɗora wannan cable ɗin haraji, kuma dole ne a biya, dole ne a biya harajin. Jama'a, a yanzu fa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa, ko kuma ce a aikace, a hukumance, a majalisa ta tabbatar da cewa za ta sa wannan cable ɗin haraji. Duk ƙasar da ya zo ya wuce ya tafi wannan ƙasar sai ta biya da haraji, kuma haraji ba ɗan kaɗan ba, makudan kuɗi. A daidai lokacin da Trump yake buƙatar wancan bakin ruwan Hormuz ɗin da da ba a biya, kawai wucewa ake sakaka, to a yanzu gashi shi biya ake, ba a gama shi ba kuma gashi an zo magana cable, an zo magana cable. Duk ƙasar da ta tabbatar da cewa wannan cable ɗin ya zo ya wuce ta ƙasar ya tafi, to Jamhuriyar Musulunci tana nan tana shirya daki daki, wato samfur samfur na ƙasashen da su za ta biya, za su biya haraji wanda cable ɗin nan ya wuce. Idan ko ba haka ba, za ta yanke wannan cable ɗin. To yanzu ina so ku gane cewa wai tsakanin Trump da ƙasar America, waye ne ke yi a aikace kuma waye ke yi a baki? Su dai a yanzu duk wata hanyar da za su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci dama sun tare ta. Duk wani alfarma da za su yi wa Jamhuriyar Musulunci daman babu. Wannan zafin abin sama da shekara 40 shi yasa ta nema wa kanta mafita, ta nema wa kanta maslaha, take kere-kerenta, take tafiyar da ƙasarta a cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma a yanzu sai aka zo daidai lokacin da babu inda za a shaƙe ta kuma babu inda za a riƙe ta, ita kuma sai Allah ya nuna mata ga inda za ta shaƙe kuma ga inda za ta riƙe, kuma ta kama ta riƙe, ta ce kuma dole sai an biya haraji. Ba a gama bakin ruwan Hormuz ba, kuma ba a gama da barazanar cewa za a yaƙe ta ba, ba a gama da barazanar cewa za a shafe ta a doron duniya ba. Duk Jamhuriyar Musulunci, saboda ta riga ta san soki burutsu ne, ko kallo ba ta yi ba, ta rufe Hormuz kuma ta ba da izini daga yau ɗin nan dukkan ƙasashen da suka tabbatar da cewa cable ɗinsu yana ya zo ya wuce ta Jamhuriyar Musulunci, to akwai haraji da za a biya. Kuma sannan ba uban da ya isa Ya ce ba zai biya wannan harajin ba, ko kuma akwai wata ƙasa da za ta sa wai ba za a biya wannan harajin ba, ko kuma za ta hana. To yanzu ya abin yake? Bayan ruwan Hormuz kuma ga cable, kuma sannan ga barazanar yaƙi, kuma sannan ga barazanar kare kai. Wallahi azin jamhuriyar musulunci kin zama uwa. Yanzu ne kika fito a haƙiƙaninki, yanzu ne kike baza ƙarfinki kuma kike baza ikonki. Ubangiji Allah.
Aiki ga mai kare ka, atisayen nukiliya da Putin zai gudanar cikin satin nan ya firgita shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. To menene kuma wani atisayen nukiliya? Dole akwai abu biyu fa. In ga an ce atisaye, abu biyu na tunkarowa, ko dai yaƙi ko kuma sabon makami. To kuma nukiliya ai ba sabon makami bane a Rasha. Shine masana suke gani, amma ku me tunanin ku akan wannan atisayen? Ministan harkokin tsaron Iran ya ce babu wata yarjejeniyar daina kai hari tsakanin shi da Saudiya. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsakanin Iran da Saudiya babu wani yarjejeniyar daina kai hari. Tsakanina da Allah da Annabi, muna goyon bayan ku 100% Iran a Saudiya gaba ɗaya. In kuka cire mana guri biyu, in kuka cire mana guri biyu zuwa uku, huɗu, dan Allah gurgurguje ko ina. Yawwa, in kuka cire mana guri biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ku rugurguje ko ina, muna goyon bayan ku dan Allah. A Saudiya dai, in dai kuka cire mana ɗaya, biyu, uku, huɗu guraren nan, to ku rugurguje ko ina. Wannan shine matsayar mu kawai, wannan shine matsayar mu. Ta ya za a yi duniyar musulunci su zo suna cin duniyar musulunci, mu ko mu zuba ido muna kallo? Wannan irin wata irin duniya muka tsinci kanmu a ciki? Eh, wannan yariman na Saudiya, dukkan mu, ni da kai, dukkan mun san waye shi, dukkan mun san waye bin Salman, mun san waye shi. Saboda haka Iran, Ubangiji Allah ya ci gaba da baku kariya, Allah kuma ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Wannan atisayen na Putin, dole akwai abin da ke shirin faruwa. Atisayen makamashin nukiliya da Putin zai yi, akwai abin da yake shirin faruwa. Zama in ka ji an ce za a yi atisaye, dole abu biyu ne: ko dai makamin nan sabo ne yanzu aka kera shi, ko kuma yaƙi ke shirin tunkarowa. Dolen dole dama abu biyu ne: ko sabo ne makamin nan, ko yaƙi ke shirin tunkarowa. To Rasha sun fi kowa yawan makamin nukiliya, kuma tuntuni suka yi testing, tuntuni sun yi testing ya fi ƙarfin a irga. To yanzu ga wani sabon atisaye ya taso. Ko bayan zuwan Trump China, ziyaran Trump da ya kai China, shi ma Putin ya je daga baya. To kun ji yanzu Rasha sun sanar za su yi atisayen makamin nukiliya. Mu dai almajirai da muke nan nahiyar Afirka, muke Najeriya, muke zaune, ku ji tausayin mu. Allah Ubangiji ya bada mafita. Wannan shine magana. Saboda in giwaye biyu suna faɗa, kai ka zo a matsayinka na zomo ko kare za ka shiga kai rabo, in kai sakaci har lahira za a hallaka ka. Wannan shine magana ta gaskiya.
To alhamdulillah jama'a, babu gudu babu ja da baya. Kunamar bindigar mu da kuma artashen mu da kuma iya defense ɗinmu da kuma missile ɗinmu da kuma jiragen mu na yaƙi da jiragen mu na ruwa, yace kullun a hannun bakan mu suke, ma'ana a hannuwan mu suke, babu dare babu rana. Idan ƙasar America ta yi kuskure ko kuma ta yi garazan kawo mana hari, to jajirtaccen sojojinmu kuma da jajirtaccen dakewarsu za su tilastawa janyewa ƙasar America da kuma miƙa wuya. Ku ji fa, a daidai lokacin da ƙasar America take so jamhuriyar musulunci ta miƙa wuya, a daidai lokacin da Muhsin Reza ya fito ya tabbatar da cewa ya fito ya tabbatar wa duniya cewa mu ne za mu sa ƙasar America ta miƙa wuya, ba wai ita ce za ta sa miƙa wuya ba. Muhsin Reza tsohon kumanda ne na rundunar juyin juya halin musulunci, wanda ya fito ya ƙara nuna wa Trump hannu, ya tabbatar masa da cewa tun ba yau ba kake cewa ka ba mu lokaci, tun wannan lokacin ka ƙara ɗaga wannan lokacin, inda ya ce mu tuni ma agogon mu ya tsaya, mun ma fasa shi baya aiki, ba abin da muka sani kuma ba abin da muke ji illa iyaka mu ga shigowar makamanka ko kuma kai mana hare-hare. A wannan lokacin zaka tabbatar da cewa sojojin Iran ba sa bacci, makaman Iran suna nan a kunne, jiragen yaƙin Iran ba sa bacci, inda ya fito ya tabbatar da cewa ba abin da muke gani kuma ba abin da muke ji illa iyaka kawai muga kwankwasawar ƙofar ku. Muhsin Rezaei ya ƙara jaddada wa sojojinsu da kuma dakewa akan ƙasa da kuma dakewan sojojinsu da kuma dakewar al'ummar ƙasarsu na rashin babu gudu babu ja da baya, kuma babu wata ƙasa da za ta tilasta musu ko kuma ta sa su ala dole sai sun bi umarninta, inda ya ce duk ƙasar da ta buƙaci kuma za ta yi mana irin wannan abun, to su tabbatar da cewa Mu ne za mu sa su su ja baya, kuma mu ne za mu sa su miƙa wuya a daidai lokacin da dakewar mu da kuma ƙarfin makamanmu da kuma jajircewar mu take bayyana a idan makiya da kuma tilasta musu. Ya ƙara gargaɗin Trump, ya ƙara nuna masa hannu cewa ba abin da fa muke ji, kuma ba abin da muke ba yaran da muke ji, illa iyaka kawai ka kwankwasa mana ƙofa. A duk lokacin da ka kwankwasa mana ƙofa, to ka tabbatar da cewa za mu buɗe ƙofa domin buɗe babin yaƙi, sabon yaƙi, in ji Mohsen Rezaei. Mohsen Rezaei dai ya ƙara tabbatarwa da cewa su fa ba sa bacci, sannan kuma makamansu ba sa bacci, sannan kuma sojojinsu ba sa bacci. Sannan kuma ya ƙara jaddada wa duniya cewa idan kuka sake kuka kankasa mana ƙofa, to ku tabbatar da cewa za mu sa ku ku miƙa wuya da hannunku, ba wai mu da kuke ikirarin miƙa wuya ba. To kun ga masu faɗa a aikace, ba masu faɗa a baki ba. Mohsen Rezaei ya ƙara jinjina wa sojojinsa da kuma tabbacin cewa yanzu ko gobe ko kuma yaushe, duk lokacin da ƙasar Amerika ta shirya cewa za ta farmake ta, to dan Allah suna jira. Su ba ihu suke so ba, ba sa lokaci suke so ba, ba agogo suke sa ba. Suka ce agogon ma sun fasa shi, suka ce kawai suna jiran lokaci. To Ubangiji Allah ya kare ku, Allah ya ɗaura ku akan makiya, Allah ya ɗaukaka.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya je ƙasar Sin, wato China, domin ya wanke ma shugaban ƙasar China kwakwalwar shi akan cuta da datti da dasisa da shugaban ƙasar Amurka ya je kitsa mashi a makon nan. Kamar yadda kuka sani dai, shugaban ƙasar Amurka, wato mahaukacin kare, ya kai ziyara babban birnin Beijing na ƙasar China, wanda suka gana da shi shugaba Xi Jinping, wanda suka yi a kwashe kusan kwana 2 a tare. Shugaba mahaukacin kare na ƙasar Amurka ya yi wasu ƙaryayyaki, sannan kuma da nuna fankama da yake nuna cewa kamar shine mutumin da yake son zaman lafiya a duniya da kawo ci gaba a duniya, sannan ƙasar shi ce ƙasar da take da kyakkyawan manufa ga sauyin duniya a halin yanzu. Idan za ku iya tunawa, tun dawowar mahaukacin kare daga ƙasar China ya ci gaba da maganganu waɗanda suke nuna cewa kamar ya samu wata gagaruman nasara ko kuma wato wata gagaruman a girma ga irin duniya. To amma sai dai ya ƙara kware ma ƙasar Amurka baya ne. Shi yasa shi ma shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya ɗauki matakin zuwa babban birnin na Beijing domin su gana da shugaba Xi Jinping, domin kuma su tabbatar da cewa ya wanke mai kwakwalwar shi, wato ya mai washing brain akan abubuwan da shi mahaukacin kare zo ya faɗa. Idan za ku iya tunawa, tun a makon da ya gabata mahaukacin kare ya tabbatar da duniya cewa ya kawo ƙarshen wato yaƙin da ya kwashe shekaru ana yi tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha, wanda yake nuna kamar wani ƙarfin iko ne da izzar shi ta tabbatar da haka. Sannan kuma ya je ma ƙasar China barazanar cewa ta lalata alaƙa da ke tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ta Iran wurin safarar makamai, wanda ko jiya ya hito ya bayyana ma duniya cewa a tattauna da suka yi da shugaba Xi Jinping, ya tabbatar ma shi mahaukacin kare cewa ba zai ƙara aika mai ƙasar Iran da makamai ba. Irin wa'innan alƙawura. Sannan ya tabbatar da cewa zai tsinke babbar alaƙa da ke tsakanin Rasha da kuma ƙasar India ta fataucin mai, wanda ita ƙasar India take sayan mai a hannun ƙasar Rasha ɗin, wanda ya ce ya zama wajibi ƙasar China ta dawo tana mu'amala da ƙasashe irin na Amurka da ƙawayenta, ba wai irin Rasha da Jamhuriyar Musulunci ba. To dama kamar yadda sha gaya muku cewa duk lokacin da mahaukacin kare ya samu wata dama, ko mimi zamanta mai tsitsiya, sai ya kafta ƙarya, domin yana ganin cewa da ƙarya da farfaganda ce kadai za ta iya sa duniya ta ci gaba da kallon ƙasar Amurka da kima a halin yanzu. Saboda duk wata kima da ake kallo ta Amurka ta riga ta zube. Duk wani ƙarfi da ake tsammanin Amurka na da shi, ya tabbatar ma duniya cewa yanzu ba ta da wannan ƙarfi. Sannan duk wata ƙwarewa da fasaha da kimiyya da ake tsammanin tana da shi, yanzu ya koma ma wato yammacin Asiya da kuma gabashin Asiya din. Yanzu al'ummar duniya suna kallon cewa mahaukacin kare da ƙasar shi kawai suna zaman hoci ne, ba a matsayin su na masu tankwar duniya da ƙarfi da yaji ba, kasancewa ƙasa guda ta zama masu ƙarfin kafa, sannan sun kasa shawo kan rikicin su da wannan ƙasa, kuma sun kasa tayar da wannan ƙasar daga aiki, sannan kuma sun kasa biyo hanyoyin da za su bi domin su kakaba takunkumin da zai tagayyara waccan ƙasar su nemi sulhu su da kansu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da gabas ta tsakiyar sassan duniya gabaki ɗaya. Za mu ci gaba da kawo muku analysis na abubuwan da za a tattauna tsakanin shi shugaba wato Vladimir Putin na wato Rasha da kuma shi shugaba Xi Jinping na Sin. Allah ya samu dace, na gode. To jama'a, kuna ina ana can ana yin tumutumu da kima ƙasar Amurka. Wato ziyarar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai ƙasar China ba ƙara ma ƙasar Amurka koyin ba face kaskanci da wulaƙanta, sannan tare da tabbatar da duniya cewa a halin yanzu fa kima ta ƙasar Amurka rugujewa kawai take ta yi. A halin yanzu mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Ƙasar China ta rantse da cewa ba za ta taɓa daina mu'amala da ƙasar Iran ba. Sannan a halin yanzu ƙasar Iran ma ta naɗa wani wakili na dindin, wato wanda zai zama kamar wani ambasada ne na musamman wanda zai rinka lura da haɗaka da Hada-hada da al'amuran ƙawancen da ke tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar tasu ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Tabbas mahaukacin kare ya faɗo, sannan kuma bai yi nasara ba. A halin yanzu wato an samu masaniyar cewa jagoran addinin Musulunci na Iran, wato Mujtaba Khomeini, ya sahale sannan kuma ya rattaba hannu akan wata takarda da take tabbatar da cewa an naɗa wato Muhammad Bagir Ghalibaf, wato shugaban majalisa tarayya ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a matsayin wanda zai zama shine wakili na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ga al'amuran da suka shahi ƙawancen su tsakanin su da ƙasar wato Sin, wato China. A halin yanzu an tabbatar da cewa wannan wani salo ne na ƙara danƙon haɗaka da soyayya da kuma zumunci, sannan kuma da kasuwanci tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Sin, wato China. Wannan da yana zama wani sabon mataki na farko wanda ƙasar China ta ɗauka, wanda yake tabbatar da cewa sun ɗauki mahaukacin kare ba komi ba, sannan kuma sun kaskanta shi ga idon duniya. Kasancewa bayan bayanan da aka je aka yi na cewa za a danko, wato za a haɗa danƙon zumunci tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar China, amma ga yanan yana haɗa danƙon zumunci tsakanin ƙasar wato China da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci, kuma babban maki ya ƙasar Amurka a halin yanzu. Yanzu dai ta riga ta ƙare. An ayyana Muhammad Bakir Ghalibaf a matsayin wanda shine zai zama wakilin ƙasar Jamhuriyar Musulunci a hada-hadar su ta ƙasar China. Wato yanzu kowane lokaci za ku rinka ganin shi yana zigzagin tsakanin Iran da ƙasar China, sannan kuma duk wasu abubuwa sa a sahale su ma ba tare da an tura ma jagoran addinin Musulunci ba, saboda yadda da aka yi da wato speaker a halin yanzu. To amma a halin yanzu al'ummar duniya suna cewa anya ita ƙasar China ba za ta tsoron abin da zai faru ba? Kwatsam sai aka ji wata sabuwar sanarwa ita ma da ƙasar China. Ƙasar China ta ce ba za ta daina mu'amala da ƙasar Iran ba, sannan kuma ba za ta ɗauki barazanar da ita ƙasar wato Amurka take mata ba. Sun ce ba za su taɓa watsar da masoyinsu ba, su rungumi makiyinsu. Kowa ya sani ƙasar China da ƙasar Amurka makiya ne guda biyu a fannin kasuwanci da soji da kuma neman ɗaukaka a duniya, waɗanda kuma su ne competitors na farko, waɗanda suke magauta na farko a duniya, duk da cewa su ne manyan ƙawaye kuma a duniya a halin yanzu. To amma dai ƙasar China tana neman haɗa hannun jari ne da ƙasashe waɗanda suke ƙasa da ita domin samun kuɗaɗe, musamman ƙasashe masu arzikin ƙasa irin wato Jamhuriyar Musulunci Iran. A halin yanzu dai abin da nake so in tabbatar muku da shi shine an riga an yanka ta tashi, sannan kuma akwai alaƙa mai ƙarfi yanzu wadda za a ƙulla wadda ba a taɓa ganin irin ta ba, wato tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wato ƙasar wato Sin, wato China. To jama'a, kar ku manta wannan mukami fa da aka ba wato Muhammad Bagir Ghalibaf ba wai ƙaramin mukami bane a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Da fa waɗanda suke kula da waɗannan al'amurra wato su ne wato Shahid Sayyid Muhammad Ali Larijani, wanda aka kashe a baya bayan nan, sannan kuma sakataren tsaro na majalisar koli na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma wani wanda ya taɓa riƙe wannan kujera shine Abdulrazak Rahmani Fazi. Wa'innan su ne waɗanda suke hudda da ƙasar China a ƙarƙashin ƙasa ba tare da wato ya san abin da ke faruwa ba. To a halin yanzu dai wannan kujera ita ce aka ba ma mai girma speaker. Muna taya shi murna. Suna na Jotek mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku wannan mataki da ƙasar China ta ɗauka ba zai ƙara sa ƙasar Amurka ta ƙaƙaba mata haraji ba, ko kuwa dai yanzu ƙasar China ba ta tsoron ƙasar Amerika ne? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya sa mu dace. Na gode.
Vladimir Putin ya sauka a China, amma ina so ku kalli wannan clip ɗin na saukar Vladimir Putin zuwa cikin airport ɗin na Beijing. Ku gaya mini wannan tarayyar da aka yi wa Vladimir Putin ce. Ina so ku bambanta min da Donald Trump zuwansa shi kuma China. Wannan kuma gashi na Donald Trump ne. Gaya mini wa aka yi wa tarba ta musamman a tsakaninsu, kasancewar United States super power, ita ma Rasha super power, ita ma kanta China super power, amma yanzu China ita ce akan gaba inda a harkar super power ne. Wa aka yi wa tarayyar ta musamman? Bari man ƙara gaya muku wani highlighting guda ɗaya ma wanda zan ba ku point. Saukar Vladimir Putin wannan China, titin hanyar da zai bi ya tafi can masaukinsa kuma har ya je su gana da Xi Jinping, duk tutoci aka dinga sa na wannan na Rasha da na China, Rasha da China a hanya saboda a nuna masa tarba ta musamman. Amma ina so ku gaya mini wane ne aka wa tarba ta musamman tsakanin su su biyun nan?
Gaskiya na yadda dole ƙasar Amerika ita ce za ta miƙa wuya. A daidai lokacin da Trump yake kiran duniya da cewa ƙasar zai buɗe bakin ruwan Hormuz, wanda a yanzu ba inda ya tsaya musu wuya, ba abin da suke so su ga an yi illa iyaka su ga an buɗe bakin ruwan Hormuz, jirage su dinga wucewa. To Jamhuriyar Musulunci bayan rufe jiragen da ta yi, bayan rufe bakin ruwan Hormuz da ta yi, bayan karɓarsa da ta yi da kuma ɗaura harajin da duk jiragen da suka dama fa, to a yanzu kuma ta ƙara ɗauko wani sabon salo inda ta ce duk wani wannan cable ɗin da ya zo ya wuce ta ƙasanta, wato ta ƙasar ruwanta, a hukumance na shari'a na Majalisar Ɗinkin Duniya a aikace tana da damar da za ta ɗora wannan cable ɗin haraji, kuma dole ne a biya.
Dole ne a biya harajin. Jama'a, a yanzu fa Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa, ko kuma ce a aikace, a hukumance, a majalisa ta tabbatar da cewa za ta sa wannan cable ɗin haraji. Duk ƙasar da ya zo ya wuce ya tafi wannan ƙasar, sai ta biya da haraji, kuma haraji ba ɗan kaɗan ba, makudan kuɗi. A daidai lokacin da Trump yake buƙatar wancan bakin ruwan Hormuz da da ba a biya, kawai wucewa ake sakaka. To a yanzu gashi shi biya ake, ba a gama shi ba, kuma gashi an zo magana cable, an zo magana cable. Duk ƙasar da ta tabbatar da cewa wannan cable ɗin ya zo ya wuce ta ƙasar ya tafi, to Jamhuriyar Musulunci tana nan tana shirya daki daki, wato samfur samfur na ƙasashen da su za su biya haraji wanda cable ɗin nan ya wuce. Idan ko ba haka ba, za ta yanke wannan cable ɗin. To yanzu ina so ku gane cewa wai tsakanin Trump da ƙasar America, waye ne ke yi a aikace kuma waye ke yi a baki? Su dai a yanzu duk wata hanyar da za su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci dama sun tare ta. Duk wani alfarma da za su yi wa Jamhuriyar Musulunci daman babu. Wannan zafin abin sama da shekara 40 shi yasa ta nema wa kanta mafita, ta nema wa kanta maslaha, take kere-kerenta, take tafiyar da ƙasarta a cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma a yanzu sai aka zo daidai lokacin da babu inda za a shaƙe ta, kuma babu inda za a riƙe ta. Ita kuma sai Allah ya nuna mata ga inda za ta shaƙe kuma ga inda za ta riƙe, kuma ta kama ta riƙe, ta ce kuma dole sai an biya haraji. Ba a gama bakin ruwan Hormuz ba, kuma ba a gama da barazanar cewa za a yaƙe ta ba, ba a gama da barazanar cewa za a shafe ta a doron duniya ba. Duk Jamhuriyar Musulunci, saboda ta riga ta san soki burutsu ne, ko kallo ba ta yi ba, ta rufe Hormuz, kuma ta ba da izini daga yau ɗin nan dukkan ƙasashen da suka tabbatar da cewa cable ɗinsu yana ya zo ya wuce ta Jamhuriyar Musulunci, to akwai haraji da za a biya. Kuma sannan ba uban da ya isa ya ce ba zai biya wannan harajin ba, ko kuma akwai wata ƙasa da za ta sa wai ba za a biya wannan harajin ba, ko kuma za ta hana. To yanzu ya abin yake? Bayan ruwan Hormuz, kuma ga cable, kuma sannan ga barazanar yaƙi, kuma sannan ga barazanar kare kai. Wallahi azum, Jamhuriyar Musulunci kin zama uwa. Yanzu ne kika fito a haƙiƙaninki, yanzu ne kike baza ƙarfinki kuma kike baza ikonki. Ubangiji Allah.
Yayin da ake dab da shirin koma rikicin Isra'ila da Amurka da kuma Iran, Isra'ila tana fuskantar wani babbar ƙalubale. Wannan ƙalubale menene? Ƙalubale ne da yake tabbatar da influence ɗinta, wato ƙarfinta a Amurka da kuma ƙarfin faɗa ajinta a Amurka. Isra'ila tana fuskantar babban ƙalubale yayin da yau za a gudanar da zaɓen primaries na House of Representatives, wato Congress kenan. Yayin da akwai wani wanda yake Republican tare partin su ɗaya da Donald Trump, wato Marcy Thomas, ko kuma ka ce Thomas Massie. Wato Thomas Massie ya kasance babban ɗan adawa ne, wanda kuma kasancewansa adawansa ta yi ƙarfi da kuma sanin siyasansa da gwagwarmayansa ya saka Republican ta rabu gida biyu. Wasu suna bayan goyon bayan Marcy Thomas, wasu kuma suna bayan Donald Trump. Akan menene? Akan Thomas Massie Thomas ya ce "America first", yayin da kuma su Donald Trump suka ce "Israel first". Wasu Massie Thomas ya kasance babban ɗan adawa ne da yaƙin da ake da Iran. Ya kasance yana goyon bayan cewa shi bai yadda da irin goyon bayan da suke bawa Isra'ila ido a rufe ba. Shi bai adawa da a ba su goyon baya, amma ya zama akwai sharuɗoɗi. Kada ya zama an ba su goyon baya ido a rufe. Wannan yaƙi da ake a Iran, ba su da dalilin da yasa suke yin ta a matsayin su na Amurkawa. Yayin da yake da ɗumbin magoya baya a cikin House of Republican ɗin da kuma sauran jama'a. Wato misali da zan baka shine kamar a ce President Bola Ahmed Tinubu a cikin APC a samu wani babban ɗan adawa wanda yake da adawa da tsare-tsarensa. Wato wannan adawa ta ja cece kuce yanda AIPAC, wato AIPAC wata kamfani ce wanda ta sanu wurin sponsoring 'yan takarkaru, amma kuma Isra'ilawa ne suke sponsoring. Su suke sponsoring 'yan takarkaru, su biya musu kuɗi a Amurka su tsaya domin kare muradin Isra'ila. Sun kashe dala miliyan 30 a primary election kawai domin a kawar da wannan mutumin shi kadai, wato Marcy Thomas. Dala miliyan 30, a tarihin Amurka ba a taɓa kashe kuɗi domin a kawar da mutum a iya primary election kawai ba. Yau ake gudanar da wannan zaɓe. Idan Marcy Thomas ya ci zaɓe, me yake nufi? Yana nufin cewa Isra'ila tana da babban ƙalubale domin ci gaban yakinta da Iran. Wato gayan nan ba zai bari ba, kuma yana da babban influence a cikin House of Representatives ɗinsu. Wannan dalili ya saka gaska focusing a kansa shi kadai. Ya jima, ya goge, kuma yana da kuma magoya ba, kuma Amurka suna son sa yadda ba a tunani. Amma menene idan kuma Marcy Thomas ya faɗi wannan primaries ɗin? Haka yana nufin cewa Isra'ila za su samu dama domin ci gaba da sponsoring 'yan takarkarinsu a cikin wannan party ɗin da kuma sauran jam'iyyu, wanda za su ci gaba da mara musu baya akan game da kudurinsu da suka ɗauko akan Iran. Menene kuke ganin zai iya faruwa? Amurkawa sun saka ido, suna goyon bayan Marcy Thomas, yayin da Marcy Thomas ya fitar da gidauniyar cewa yana buƙatar tallafi da gudunmawa game da duk wani ba Amurke mai kishin ƙasa. Yadda ake kashe maƙudan kuɗi domin a kawar da shi, su ba shi gudunmawa da goyon baya domin a kashe maƙudan kuɗi ya tabbatar ya koma domin kare muradin Amurka. Menene babban darasi da yake cikin wani abin? Shine ka fahimci cewa idan har ƙasa irin Amurka ya bayyana a fili tana gwagwarmaya domin ceto ƙasanta daga hannun Isra'ila, ina ga ƙasanka? Haka ya tabbatar maka cewa duk lokacin da kake yunkurin kawo adalci a bayan ƙasa, misali ƙasar ka Najeriya, Kana so ka kame Hamza Al-Mustapha, kana so ka kawo Kwankwaso, kana son El-Rufai, kana son Atiku. Wani yunkuri kai a aikace, duba da cewa waɗanda suke adawa da duk waɗannan waɗanda na kira sunayensu suna kashe maƙudan kuɗi wurin sayan taliya, wurin sayan atamfofi, wurin ba da cin hanci domin gudanar da zaɓe? Wannan ganau ne a ƙasar nan. Shin kowane yunkuri kuke yi a matsayin ku na matasa ko kuma a matsayin ku na manyan 'yan gwagwarmaya wanda kuke ƙoƙarin ku kawo waɗanda kuke ganin cewa su ne za su fiye muku adalci? Idan Masu Thomas ya iya buɗe gidauniya a tallafo da kuɗi saboda ya fahimci cewa zallan kasancewansa shi ɗan kishin ƙasa bai wadatar ba, dole sai a yi aiki da kuɗi wurin lobbying wasu manya, ina ga kai? Wannan dalili yasa nake tunanin muna da sauran aiki wurin fahimtar ya siyasa take gudana. Dole mu focusing hankalin. Zallan adawa da zage-zage da nuna kishin ƙasa ba zai wadatar ba. Me muke a aikace wurin tabbatar da cewa wata rana Mai Hamza Al-Mustapha ya zama shugaban ƙasa, ko kuma Kwankwason nan, ko El-Rufa'in nan, ko kuma duk wani wanda kake ganin cewa shi ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasa? Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato halin da ake ciki a yanzu wurin ƙarfe 5 da minti 42 na Najeriya, abubuwan da muka samu daga rikicin Iran da Amurka da Isra'ila. Na farko dai, wannan wani babban jami'in soja ne a ƙasar Iran da ake ce ma Ibrahim Jabbari, ya bayyana cewa makaman da Iran ta yi amfani da su a yau ɗinnan akan Isra'ila da Amurka da ƙasashen da ke zagaye da Gabas ta Tsakiya, sansanonin sojan Amurka, cewa wa'innan makaman tsofaffin makamai ne da Iran take da su, bata ma ɗauko sababbin makamai ba, wanda ta yi upgrading ɗinsu saboda jiran wannan lokacin. Na biyu, akwai babban radar, wato wata na'ura ne na ƙasar Amurka da take sa ido a gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya akan duk wani abu da ya danganci yaƙi da kawo hari a ƙasar Qatar. Yanzu maganar da ake ciki, Iran ta tarwatsa shi. Na uku, akwai sansanonin sojan Amurka da ke nan Qatar ɗin, Al-Udaid, akwai wanda ke Jordan, akwai na Saudi Arabia, akwai na Qatar ɗaya, na Kuwait, akwai gasu nan duk ƙasashen nan gaba ɗaya. Iran ta tarwatsa wa'innan sansanonin gaba ɗaya. Maganan da nake muku a halin yanzu ɗin nan, ministan harkokin wajen Iran Sayid Abbas Araghchi, a firan da aka yi da shi a gidan talabijin na MSNBC, ya ce duka jami'an gwamnatin Iran suna da rai, babu wanda ya mutu. Jami'an sojojin Iran suna da rai, ba wanda ya mutu. Sai dai Isra'ila ta kai hari wani makarantar yara na mata, ta kashe sama da mutum 40, mata ne duka gaba ɗaya. Sannan kuma Iran ta kai hari Isra'ila a Haifa, Sderot, Ashkelon, birnin Jerusalem, birnin Tel Aviv da sauran birane da yawa. Iran kuma ta ce muddin Saudi Arabia ta shiga yaƙi, to za ta tona ma Saudi Arabia asiri, za ta nuna ma duniya asalin Saudi Arabia.